Yaƙin da aka daɗe ana jiran faruwarsa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da ƙasar Iran ya ɓarke a safiyar yau, a yayin da ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran suka kai zafafan hare-haren haɗin gwiwa har gurare kimanin 30 a cikin ƙasar Iran. Haka zalika, ita ma a nata ɓangare ƙasar Iran ɗin ta maida nata zafafan hare-haren a sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, har ma da wasu daga cikin manyan biranen ƙasar Isra'ila. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin cikakkun labaran. Aƙalla an shafe tsawon makonni ana takun saƙa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da ƙasar Iran, wanda ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suke da jerin buƙatu guda uku daga ƙasar Iran, wato kira gare ta da ta dakatar da yunƙurinta na mallakar makamin nukiliya, ta kuma rushe cibiyoyi da ma masana'antu na ƙera makamai masu linzami masu dogon zango. Haka zalika, abu na uku shine ƙasar Iran ɗin ta wargaza mayaƙanta da take proxy war da su da ke ƙasar Yemen, wato Houthi kenan, da kuma Lebanon, wato Hezbollah kenan, har ma da Hamas da ke Gaza, wato ta wargaza su ta shafe su daga doron ƙasa. Wanda ƙasar Iran ɗin a nata ɓangare ta ce waɗannan abubuwa ƙwaya uku da ake buƙata daga gare ta sam ba masu yiwuwa ba ne, domin kuwa aikata hakan tamkar kana faɗa da abokin gaba ne, ka kwanta ka miƙa masa wuyanka ya yanka ba tare da ka yi masa turjiya ba. Wanda waɗannan abubuwa guda uku dai su ne aka ɗauki tsawon makonni ana bin hanyar diflomasiya domin a ga an warware su ba tare da lamarin ya kai ga yaƙi ba, wanda ita a ɓangaren ƙasar Iran ɗin take ganin waɗannan abubuwa ƙwaya uku sam ba za ta taɓa amincewa da su ba. Kasancewar ƙasar Isra'ila ƙasa ce da aka kafa ta a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Amurka tana tanadar mata manyan makamai da dukkan abin da take buƙata, tana cin karenta babu babbaka a Gabas ta Tsakiya, ta kai ma ƙasar da ta ga dama hari, ta wargaza ƙasar da ta ga dama, amma babu mai iya taka mata burki, wanda ƙasar Iran ɗin ce kaɗai take da ɗan karsashi da kuma makamai da take iya ƙalubalantar ƙasar Iran ɗin. Sai dai a wannan karo, a yaƙin da aka fafata na kwanaki 12 a kwanakin baya, ya matuƙar girgiza ƙasar Isra'ila, wanda ita a wannan lokaci ita ce ta fara kai ma ƙasar Iran farmaki, domin kuwa a tunaninta irin tanaji da kuma sojoji da jiragen yaƙi da take da su, cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya wargaza ƙasar Iran ɗin. Sai dai abin da ya bata mamaki, yadda ƙasar Iran ɗin ta yi ta mai da zafafan hare-hare da suka matuƙar girgiza ta, domin kuwa a cikin waɗannan kwanaki 12 ƙasar Isra'ila ita ta fara kira ga ƙasar Amurka da ta kira ƙasar Iran a dakatar da wannan yaƙi, domin kuwa idan aka ci gaba da wannan yaƙi, a lamarin zai ba wa duniya mamaki, ƙasar Isra'ila kama iya wargajewa. Wanda bayan wannan yaƙi da nazari da ƙasar Isra'ilan ta yi, ta gane cewa fa lallai ƙasar Iran ɗin babbar barazana ce a gare ta. A don haka ne tun a wannan lokaci ta fara neman hanyoyi da za ta wargaza ƙasar Iran ɗin baki ɗaya. Sai dai fa tana da masaniya cewa ita da kanta ba za ta iya wannan yaƙi ba, domin kuwa ta gwada ba ta ga ruwa ba, jini ta gani. A don haka ne a wannan karo take ta iya bakin ƙoƙarinta ta ga ta taso ƙasar Amurka a kan gaba ta yi mata wannan yaƙi an wargaza ƙasar Iran, wanda suke kiran za su kawo juyin juya hali na sauke jagororin ƙasar Iran a naɗa wasu sababbi, waɗanda ake ganin waɗanda suke so a naɗa ɗin za su zama kamar 'yan amshin shata ne a gare su. A kwanakin baya wata zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Iran, wanda wannan zanga-zanga ake ta ƙoƙarin ganin cewa an rushe jagororin ƙasar Iran an naɗa sabuwar gwamnati, wanda a wannan lokaci ƙasar Iran ta ce wannan zanga-zanga ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ne suka assasa ta, kuma suna ƙoƙari ne su ga sun kawar da jagororin ƙasar Iran, sai dai ba su samu nasara ba a wannan zanga-zanga. Ƙasar Iran ɗin ta yi duk mai yiwuwa ta yayyafa ma wuta ruwa, wannan zanga-zanga ba ta kai ga biyan buƙatunsu ba. Wanda bayan wannan zanga-zanga aka ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran ɗin, domin lallai ana buƙatar ƙasar Iran ɗin ta amsa waɗannan buƙatu guda uku na ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Amma ƙasar Iran ɗin ta ƙeƙashe ƙasa ta ƙi amsa waɗannan buƙatu, wanda ƙasar Amurkan ta fara da barazana na kawo manya-manyan jiragen yaƙi nau'ika daban-daban tana jibge su a tekunan Gabas Tsakiya.
Wanda hakan kamar gargaɗi ne da kuma barazana ga ƙasar Iran ɗin da ta miƙa wuya ko kuma ta fuskanci uƙuba mai tsanani. Amma ƙasar Iran ɗin ta ƙi amincewa da buƙatun ƙasar Amurka. Hasali ma ta ci gaba da shirye-shiryen tunkarar kowane irin ƙalubale da za ta fuskanta daga ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurkan. Ana ci gaba da wannan tattaunawa ne dai kwatsam ba zato babu tsammani yaƙi ya ɓarke a tsakanin ƙasashen guda uku. Wanda a safiyar yau haɗin gwiwar ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka ƙaddamar da zafafan hare-hare a gurare har kimanin 30 a cikin ƙasar Iran, wanda waɗannan hare-hare sun haɗa da manyan cibiyoyin tsaro na ƙasar Iran, har ma da gidaje na shugabannin ƙasar Iran da suka haɗa da gidan shugaban ƙasar Iran ɗin da kuma gidan shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, da ma dai gurare da dama, domin su yi musu shigar sauri su wargaza ƙasar su ma hallaka waɗannan jagorori. Wanda a wani bidiyo da aka gani a shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana magana, ya bayyana cewa za su ci gaba da ƙaddamar da zafafan hare-hare ne a ƙasar Iran har sai sun tabbatar da sun wargaza ilahirin sansanin sojin ƙasar Iran, sun kuma wargaza dukkan wata cibiya ta tsaro. Sannan kuma suna kira ga al'ummar ƙasar Iran ɗin da su fito su gudanar da nasa aiki. Wato su ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, babban aikin da za su yi shi ne za su wargaza sojojin ƙasar Iran, za su wargaza cibiyoyin ƙasar Iran. Sannan suna buƙata su kuma al'ummar ƙasar Iran da suke cewa suna buƙatar canjin shugabanci, waɗanda wasu daga cikinsu ne suka yi zanga-zanga a kwanakin baya a ƙasar Amurka, suna cewa bayan sun gama kai waɗannan hare-hare suna buƙatar al'ummar ƙasar Iran ɗin ta fito ta yi kuma nata aiki, wato na karɓar mulki daga hannun jagororin ƙasarta. Wato yaƙi ne ake so a ƙaddamar guda biyu, ɗaya daga waje, ɗaya daga cikin gida, wanda wannan babban ƙalubale ne ga ƙasar Iran ɗin, domin kuwa tunkarar yaƙi guda biyu a lokaci ɗaya a babbar barazana ce. Ga wasu daga waje suna kawo farmaki, kuma al'ummar ƙasarka a ce sun fito suna yunƙurin ƙwatan mulki a hannunka, abu ne da ake ganin zai ba wa ƙasar Iran matuƙar wahala. Sai dai tun ba a je ko'ina ba, hare-haren da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka fara kawo a cikin ƙasar Iran, a ita ma ƙasar Iran ɗin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta fito da nata makamai, ta fara mai da zafafan hare-hare a ilahirin sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. A halin da ake ciki a yanzu, babu wani sansani ƙwaya ɗaya na sojin ƙasar Amurka da ke ƙasashen Larabawa irin su Bahrain, irin su Kuwait, irin su Qatar, irin su Jordan da ƙasar Iran ɗin da bata kai farmaki cikinsa ba, kuma makaminta ya dira wannan sansani. Haka zalika ita kanta ƙasar Isra'ila, a halin da ake ciki yanzu, ita ma ƙasar Iran ɗin ta aika mata da zafafan hare-hare, kuma sun yi nasarar sauka a cikin ƙasar Isra'ilan, wanda kusan a ce wannan yaƙi da aka fara shi ake kira wasa farin girki. Haka zalika babban jirgin yaƙin ƙasar Iran, wato Abraham Lincoln Carrier da ke Gulf of Oman, shi ma ƙasar Iran ɗin ta aika masa da nasa hare-hare. Sai dai labarai ba su bayyana cewa hare-haren sun samu wannan jirgi ko ba su same shi ba. A halin da ake ciki dai a yanzu, a wannan yaƙi na ci gaba da ɗaukan zafi. A ƙasar Amurkan ta yi shiri na musamman domin ganin cewa ta wargaza gwamnatin ƙasar Iran, ta kawo sauyi a ƙasar. Ita kuma ƙasar Iran a nata ɓangare ta tsaya tsayin daka, kuma ta yi shiri na musamman, kuma ta shirya tunkarar dukkan wani irin ƙalubale da za ta fuskanta. A daidai wannan lokaci da nake kawo muku wannan labari, a wannan yaƙi yana ƙara ƙazanta ne, domin kuwa ƙasar Amurkan tana ci gaba da harbo rokoki ba adadi zuwa cikin ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran ɗin tana ci gaba da mai da martani. Wanda wannan yaƙi za a ce da ya fara shi aka yi ba a san inda zai tsaya ba, wanda shugaban ƙasar Amurka ya ƙara jaddada cewa a dakarun ƙasar Iran ba su gaggauta miƙa wuya ko kuma su fuskanci mutuwa. Domin ko waɗannan hare-hare da za su ci gaba da kawowa ba za su tsaya ba har sai sun tabbatar da sun wargaza sojojin ƙasar Iran ɗin. Sai dai sojojin ƙasar Iran ɗin ko gezau su ma a nasu ɓangare suna ci gaba da mai da martani, wanda wannan yaƙi ba a san me zai haifar ba. Ƙasar Amurka dai ta sha irin wannan yunƙuri na farmakan ƙasashen Larabawa a Gabas Tsakiya, ta farmaki ƙasar Iraq, ta farmaki ƙasar Afghanistan, duka waɗannan ƙasashe ba ta wanye lafiya a cikin waɗannan ƙasashe ba, a ƙarshe ma sai dai guduwa ta yi ta bar makaman yaƙinta a waɗannan ƙasashe. Kuma a comparison da ake yi na ƙarfi na ƙasashe irin su Afghanistan da ƙasar Iran, ba ma abin haɗi ba ne, domin kuwa ƙasar Iraki da ƙasar Afghanistan adadin population ɗin mutanensu ba yi da yawa, ba su wuce ƙasashe masu mutane kimanin miliyan 25 zuwa 30 30 ba, wanda maganar da ake yi ƙasar Iran tana da mutane aƙalla kimanin miliyan 100. Kuma a ƙarfin soja an sani cewa babu wata ƙasa da take da ƙarfin soji a Gabas ta Tsakiya kamar ƙasar Iran ɗin. Shi yasa ma ake ganin duk da irin wannan tanaji da kuma barazana da hare-haren da ƙasar Iran ɗin take, ƙasar Amurka take kawowa, ba lalle ba ne ta yi nasara. Za a iya yiwuwa ta kwashi kashinta a hannu kuma haƙarta ba ta cimma ruwa ba. A yanzu dai da ake ciki ana ci gaba da kai farmaki a tsakanin ƙasashen guda biyu. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi.